Da amare sun kai mutum 3,000 a nan jihar Kano. Da ba ma'aurata ba ne, yanzu suka zama ma'aurata. To ina addu'a, mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya ƙara maka jagoranci wajen irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Kamar yadda maluma suka faɗa, wannan shine abin da ake buƙata daga shugabanni, su ga cewa sun share hawayen al'ummarsu. Duk gwamnan da yake irin wannan aiki mai albarka, jama'arsa za su ƙaunace shi kuma za su masa addu'a. Mai girma gwamna, matuƙar ana yin wayannan ayyukan ba ta zarce ba, in za a iya yin ta dawwama ma, Allah ya ba da sa'a. Ba za ku gane muhimmancin aikin da mai girma gwamna ya yi ba sai kun kalli menene dalili da hikimar da yasa ake aure a addinin Musulunci. Malamai suka ce ana yin aure ne a addinin Musulunci saboda dalilai guda 10. An ce ina da minti 5, to bari in ga ko a kowane minti ɗaya zan iya ambatan dalili guda biyu domin na isar da waɗannan bayanai. Dalili na farko da yasa ake yin aure, ana yin shi ne a matsayin ibada. Shi yasa idan aka yi auren yarinya sai a ce ta tafi ABU. Menene ABU? Shine aure bautar Ubangiji, domin Allah ne da kansa ya ba da umarni a aure. A cikin Suratul Nisa Allah ya ce: "Fankihu ma taba lakum."
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Wannan kalma ta fankihu umarni ne. Allah ne da kansa ya ba da umarni a aure. Dalili na farko da yasa ake yin aure shine saboda cika umarni na Allah madaukin sarki. Dalili na biyu, ana yin aure ne saboda koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jagoran wannan addini, wanda ya zo da wannan addini, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yi umarni a yi aure, sannan shi karan kansa ya yi aure. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 13 a rayuwarsa. Guda biyu sun rasu tun Annabi yana da rai, ya zama saura 11. Guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su kamin ya kwanciyar aure da su, ya zama saura guda tara. Guda tara su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya suka yi masa takaba. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai koyi da shi a cikin dukkan umarnin da ya bayar. Qur'ani ya ce: "Laqad kana lakum fi rasul
كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Dalili na uku da yasa addinin Musulunci ya ce ai aure, saboda aure shine yake sa ɗan adam ya samu natsuwa. Kai ba sai an faɗa ba, ba za ka iya kwatanta natsuwar mai mata da natsuwar goro ba. Tsarin ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ko a ƙauye in aka ga yaro ya zama wani firingi firingi, tantal batete tantal batete, sai a ce a masa aure zai natsu. Idan aka masa aure kuma sai yi mai, sai ka ga ya natsu da taimakon Allah madaukakin sarki. Shi yasa Alqur'ani mai girma a cikin Suratul Araf ya ce: "Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin waja'ala
الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah maɗaukin sarki shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. Daga wannan ran ne Allah ya ciro matarsa, ita ce Hawwa. Kamar an tambaya, Annabi Adam da zai zauna aljanna shi ma yana da buƙatar aure? Allah ya ce yana da buƙatar aure, liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa zuwa ga wannan mata da ya aura. Ashe idan goro ko a aljanna ba zai iya samun natsuwa ba sai an masa aure, to me kake tsammanin da goro a Najeriya? Allah ka rufa goro asiri. Dalili na huɗu da dalili na biyar suna sai Allah madaukin sarki ya ambace su a cikin Suratul Furqan, ya ce: "Huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban."
الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah ya ce: "Huwa allazi khalaqakum min nafsin, huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan." Allah shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Wasu malamai suka ce ruwa ana nufin ruwan mani. Wasu malamai suka ce a'a, wannan ruwan dai da yake saukowa daga sama. Domin me? Shi mani ya samo asali ne daga ɗan abinci da ɗan adam ya ci. Shi kuma abincin ya samo asali ne daga tsiro. Shi kuma tsiron ya samo asali ne daga ruwan sama. Ashe Sanin asali shi yasa kare ya ci alli, in ji Bahaushe. Kenan ɗan adam ya tabbata daga ruwa aka yi shi. Sai Allah ya ce fa ja'alahu nasaban, sai Allah ya sa ɗan adam yana da nasaba saboda aure ya shiga. Shi yasa kake da wa, kake da ƙani, kake da kawu, kake da baffa. Yanzu akuya bata da wa, bata da ƙanwa, rago bai da kawu, bai da baffa, tinkiya bata da yafendo, bata da yagwalgwal, ba ba ba. Duk sanda ka ji an ce wannan yayana ne, ƙanina ne, kawuna ne, baffana ne, an samu nasaba, to akwai ta inda aure ya gitta kamin a samu wannan nasaba. To kenan aure shi yake haifar da nasaba a cikin al'umma. Bayan wannan fa, wasihira, da surukantaka. Har yanzu shi aure shi yake sa ka samu in-laws. Idan kana son yaro ya baka sha'awa, alaramma ya burge ka, kana so ya zama ɗanka kuma ba kai ka haife shi ba, in kana da ya auren masa, daga wannan rana ya zama mai, ya zama ɗanka. In kana so ya zama babanka, in yana da ya, lallaba kai wuf da ita, ya zama mai babanka. In kana so ya zama yayanka, auro ƙanwarsa. In ƙaninsa kake, ƙaninka kake so ya zama, auro yayansa. Aure shine yake sa ɗan adam. Shi yasa a tumaki da awaki da karnuka da dabbobi ba za ka ji suruki ba, ba za ka ji ƙanwar amarya ba, ba akuya da take da ƙanwar amarya, babu yayan amarya, babu yayan ango a raguna, a ɗan taure babu ƙanin ango, saboda su babu surukantaka a cikin harkar, saboda aure bai gito a ciki ba. Dalili na shida da dalili na bakwai da yasa ake yin aure shine Allah ya ambata mana a suratul Nahl, yace Allahu alladhi
الله الله الذي جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
ja'ala lakum min anfusikum Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine wanda ya sanya muku matayenku daga karan kawunanku. Sai Allah ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina. Ta hanyar matayenku nan sai Allah ya baku 'ya'ya. So su kuma 'ya'ya ba hanyar da ake samun ɗa a duniya sai ta hanyar aure. Shi yasa aka zo mana da 'ya'yan da waɗanda aka aure su suka haifa. Da za a samu fasiki ya yi zina da fasika, ya ɗirka mata cikin shege, ta haifi ɗa, ɗan ba zai gaje shi ba, dan ɗan ba na wane ne ba, ɗan ba nashi ba ne. Kenan ba hanyar da ake bi a samu ɗa a duniya. Duk duniya ba yadda za ka iya samun ɗa a ce wannan ɗanka sai an samu aure. Hanyar kenan ƙwara ɗaya tallintal. Alwaladu lil firash walil akhir hajar. Ba inda ake samu sai ta wace hanya? Sai ta hanyar aure. Dalili na bakwai shine wahafada, ta hanyar aure ne ake samun jika. Duk sanda ka ji mutum ya ce wannan jika na ne, to akwai inda aure ya gita. Idan babu aure za a samu jika? Ba za a samu jika ba. Dalili na takwas da dalili na tara, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana daga ayoyinsa da za ku gane girma da matsayin Allah madaukin sarki.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Full stop. Mawadda, hanyar da ake samun soyayya mafi girma shine ta hanyar aure. Kalmar mawadda an samo ta daga alwadud. Alwadud suna ne na Allah, Allah mai tsananin son bayin shi ne. Sai aka samu kalmar mawadda aka ciro ta daga nan. Soyayya da ke tsakanin Ubangiji da bawa ita ce Allah ya ara ya sa tsakanin ma'aurata. Shi yasa yadda matarka ke son ka, mahaifiyarka ma ba ta son ka haka. Kun san dalili? Kwanta baka da lafiya ka kwana kana kashi da fitsari sai an wanke. Idan matarka ke jinyar ka, za ta wanke ta sa turare, duk duniya ba mai ji. Amma idan hajiya ce, na'am, za ta wanke ta gyara. Amma da rana in gaisuwa sun zo, ya jikin nashi? Ta ce to alhamdulillah, wallahi ko jiya kwashe na ban yi bacci ba, ina wanke kashinsa. Ita ba ta ɗauki abun babba ba saboda kai ɗan wane ne? Ɗanta ne. Amma matarka ba za ta iya bada labari ba. Dalili na 10.
Allahu Akbar.
Idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, a saurara, babban damuwar Najeriya security, bandits, Boko Haram, matasa marasa tarbiyya, waɗanda yau ka ji an yi zanga-zanga, an ƙona sai an ƙona nan. Mai girma gwamna, wannan hanyar ita za ta magance wannan. Kowane matashi Ku yi masa aure. Yana yin aure, matarsa na haihuwa. Wallahi da an ce fito a jiya ya zanga-zanga, sai cewa ba da ni ba, gana a makabarta. Tilka bayan an riga an ce lokaci.
تلك عشرة
Kamila, 10 cikin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Muna godiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda ya gabatar da jawabinsa a madadin shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau. DJ. Your Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum once again. There's a wise saying that goes, "Show me your friend and I will tell you who you are." And for the very first time, the Northwest region has been